Alhamdulillah, 'yan bindiga a Najeriya sun fara tona wa kansu asiri. Allah maji roƙon bawa, da alama dai Allah ya fara karɓar addu'ar 'yan Najeriya akan matsalar tsaro da kullum take ƙara ta'azzara a ƙasar. Wani ƙasurgumin ɗan bindiga mai satar mutane a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ya ce matsalar tsaro na ƙara ta'azzara ne a arewacin ƙasar saboda an mayar da lamarin na neman kuɗi. Abu Sani, wanda shi ne jagoranci sace 'yan matan sakandaren gwamnati ta garin Jangebe a bara, ya faɗi haka ne a wani shiri na musamman na binciken ƙwaƙwaf da BBC ta gudanar kan ayyukan 'yan bindigar. Ɗan bindigar ya yi magana inda ya fara da cewa an mayar da abin neman kuɗi a wannan ɓangare, kowa kuɗi yake nema, shi yasa harkoki suke lalacewa tun daga manyan har zuwa ga ƙananan. Ya ci gaba da cewa su ma kuma jami'an gwamnati idan ana rikici ana tura musu kuɗi, kaga ta wannan ɓangaren suna samu kenan, mu ma kuma ta nan muke samu, duk da dai za a zubar da jini a yi rashe-rashe, amma kuma a yi ta yi haka nan. A cikin hirar ya kuma bayyana cewa sai da gwamnatin jihar Zamfara ta ba su fansar naira miliyan 60 kafin su saki 'yan matan sakandaren Jangebe da suka yi garkuwa da su. Sai dai gwamnatin ta daɗe da musanta cewa ta bayar da kuɗi kafin a sako 'yan matan.